Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake sada mu a wannan farfajiya mai albarka wadda muke ci gaba da amsa tambayoyin da ku masu kallon mu kuke aiko mana akan al'amura na rayuwa, kama daga zamantakewa, auratayya ko fassarar mafarki ko tafin hannu, ko kuma masu tambaya akan hanyoyin neman arzikinsu ko sanin burjinsu ko kuma sanin sunayen da za su sanya wa jariransu, ko kuma sanin garuruwan da za su je domin neman arziki ko yin auren da ya dace da su, wato aure sa'idi wanda za a samu buɗi da ɗaukaka a cikinsa. Malam Mubarak shi yake tare da ku a wannan lokaci. Malam, barka da shigowa.
Barka da.
To a yau ma mun sake haɗuwa da tambayoyi akan auratayya wanda da su za mu fara kamar yadda al'adar shirin take. Auren da za mu tashi a kai shi ne Muhammad da Amira, wanda muka samu tambayar babu sunan garin da aka aiko da tambayar, amma daga ganin tambayar daga nesa take, suka ce suna son a yi musu ƙarin haske akan auren Muhammad namiji kenan da kuma mace mai suna Amira.
Na'am. Alhamdulillah. Tambayan guda ɗaya ce?
A'a, akwai wadda Malam Abdullahi ya aiko ta daga Abuja, shi kuma yake tambaya shi ma akan namiji mai suna Abdullahi da mace mai suna Shamsiyya.
To.
Waɗannan su ne tambayar auren da muke da su a yanzu.
Na'am, alhamdulillah. Farko za mu fara da Amira da kuma mai suna Muhammad. Mai babban suna kenan. Allah ya ƙara annabi daraja. Shi wannan aure, auren gidan huɗu ne. Eh, auren gidan huɗu ne amma sa'idi. Ga wanda suka yi sa'a sukan iya tara kuɗi da shi. Eh, ga wanda suka yi sa'a. Imma ya kasance kuɗin ya zo a farkon auren, daga baya a karaya, ko kuma Allah ya ɗorar da kuɗi. Eh, ga wanda suka yi sa'a. Amma dai digiri ɗinsa bai da ƙarfi. Eh, ta nan ne dai ba lalai a dinga samun yadda ake so ba ɓangaren cikin alƙawarka. Amma ɓangaren sa'idancin auren huɗun, in aka yi sa'a sai a iya samun kuɗi a cikinsa. Yawwa, to shi aure ne wanda yake dai sa'idan auren huɗu ne. Tunda auren huɗun muna da sa'idi, muna da nahisi, muna da mumtajizi. Nahisin shi ne wanda yake wanda ba a cika samun ma na abincin ba ma, sai da ƙyar da ƙyar da wahalhalu. Nahisin kenan. Shi an ma fi saurin rabuwa. Mumtajizin kuma shi ma dai tsaka-tsaki ne dai, ya dai ɗan fi wancan samu. Shi kuma sa'idin wani na samun kuɗi mai yawa, musamman ga wanda baya zama, yana yawan tafiye-tafiye. Yawwa, to amma dai shi wannan nasu digiri ɗin ɓangaren cikin alƙawarka ko ƙulla al'amurka shi ne dai bai da ƙarfi ba. Amma sakamakon sa'idancin da ke jikin auren huɗun, yawwa, ta nan ne in aka yi sa'a za a iya cimma cikan buri da yawa na rayuwa. Yawwa, amma shi dama auren huɗu ba nahisin aure ba ne, tsaka-tsaki ne. Yawwa, to sai dai kuma za a dinga fuskantar ƙalubale na zigi. Idan macen ba ta kai hankali nesa ba, za a dinga yawan kai zigi. Yawanci za ka samu 'ya'yan masu hali ne matan da ake auro su a auren huɗu. Yawancinsu auren huɗu 'ya'yan masu hali ne za ka gani yawanci, ko kuma 'ya'yan masu ɗan dai rufin asiri, ko kuma wanda dai suke suna da ɗan dai wata alfarma, wanda yake sai ka ga wata ma aka yi sa'a sai ka ga ta fi mijin samun kuɗi. Tsegumi dai na yawa ta ɓangaren macen. To ta nan Da yawa abin da ke kashe auren kenan in ba mutum ya kai hankali nesa ba. Sannan kuma shi Abdullahi da Shamsiyya kuma auren gidan shida ne. Amma a auren gidan shidan sa'idi ne shi ma. Duk da dai auren gidan shida da yawa mun san cewa akwai lalurori, rashin lafiya, hau na rayuwa, matsala dai ta rayuwa, a ko da yaushe mutum cikin matsala yake. Daga an gama wannan jinya sai ka ga matsala ta wata rigima ta taso, sai ka ga matsala ta asara ta zo, sai ka ga kes ta zo. A ko da yaushe dai zuciyanka cikin rashin natsuwa take, ɓacin rai na damuwa ta yadda ba ka zato da yadda kake zato. To wasu ko da sa'idin shidan ne ma sai sun fuskanci haka. Wasu kuma a sa'idin shidan, idan irin wannan sa'idin shidan ne, sukan samu mahaukatan kuɗi wanda ya wuce hankali. Amma kuma babu cikakken kwanciyar hankali a cikin kuɗin saboda wasu matsaloli da za su dinga tasowa saboda rashin wannan musharaka. Duk dai sa'idancin nahisan aure sai ka ga akwai damuwa in dai babu musharakan nan. Yawwa. To amma a auren shidan digiri ɗinsa na da ɗan kyau. Eh, babu laifi. Wannan auren shidan na Abdullahi da Shamsiyya ba a rasa kuɗi ba. Eh, ko da ma za a fuskanci wasu hau na rayuwa, to ba a rasa kuɗi ba, ba za a yi irin talaucin nan ba. Eh, insha Allahu. Sai dai kuma in shawara ake nema, ba kowanne mukan dai warware ma mutum dukkan abu ƙalubalen da ke cikin aure ko rashin ƙalubale, saboda wannan in ya ga ra'ayinsa zai iya ɗauka ya rayu da masoyiyansa ko ta rayu da masoyinta haka, daman ƙila su dai burinsu dai su auri juna kuma su yi rayuwa tare. Shi ne burinsu, ba wai duk burinsu dole sai sun yi wani abu na duniya ba ko sun yi wani kaza. To dama mukan warware karatun ne a buɗe saboda kar ya zamana wasu ce ana ɓata musu aure. Yawwa, to ana ɓata musu neman aure. To mukan warware karatun ne. Idan ka riga ka aura, to sai ka ƙaro aure. Idan an riga an aure ki, ki ba wa mijin shawara ya ƙaro aure. Ki ba shi kalan suna. Amma kina da dukiya ki ba shi, ai mafitan ku ke nema. Sannan kuma idan ba a riga an yi auren ba, to sai ku tsaya ku yi lissafi ku ga wannan, shin za ka iya ɗaukan wannan rayuwa da aka faɗa? Shin za ki iya? Sai kuma kanku hukunci. Kaga shi ne amfanin dama, tunda Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya saukar mana da ilimin, kuma ya yi faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Saboda haka duk Allah ya ba mu komai a ilimance inda za mu yi tafi da ilimin rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. To wannan dai shi ne abin da yake tafiya.
Akwai wani bawan Allah mai suna Umar yake tambayar wai daga Maiduguri zai iya auren mace mai suna Aisha?
Sunansa Umar.
Sunansa Umar.
To.
Yana da zaɓi da Aisha da Saddiƙa.
Aisha da Saddiƙa.
Na'am.
Ya faɗa sana'ansa?
Ɗan kasuwa ne, yana juya kuɗi.
To Aisha ba za ta yi ba.
Na'am.
In ya auri Aisha za ka ji ana cewa ya auri mace mai farar ƙafa.
Subhanallah.
Eh, sai ka ji ana cewa tun da ya ka auro wance Komai ya lalace saboda auren gidan tara ne.
komai ya lalace. Subhanallah.
Yawwa, gaskiya a auren taran ma kuma na isi.
To.
Ka ga matsalan iya matsala kenan.
Gaskiya.
Yawwa, to ka ga kiyayan shi ya fi. Eh, to shi tun da ɗan kasuwa ne sunansa Malam Umar.
Gaskiya ne. Na'am.
To ina ga macen da za ta fi masa,
Na'am.
ina ga macen da za ta fi masa ita ce Fadima.
Na'am.
Eh, in dai sunansa Umar ne.
Na'am.
Ina ga Fadima ita ce matansa. In dai ɗan kasuwa ne.
Gaskiya.
Eh, insha Allah za a samu buɗe da ɗaukaka a auren Fadima.
Na'am.
In dai ana juya kuɗi sa'idan auren biyu ne.
Na'am.
Insha Allah.
Sai wata baiwar Allah.
Ita ma Saddiƙan ba za ta yi ba, auren huɗu ne.
Na'am. Akwai baiwar Allah take tambayar ƙarin haske akan burjin Hudu, amma daga siffarsa da ɗabi'unsa Da dai abubuwan da ba a rasa ba.
Na'am.
Macen Hutu.
To, macen hutu dai za ka same ta mace ce wacce take Allah ya ba ta baiwa na sirri.
Na'am.
Akwai su da sirri, ba a cika jin sirrinsu ba. Shi yasa ake cewa zurfin cikinsu na cutar da su.
Na'am.
Kuma mata ne masu haiba, za ka same su akwai Yawwa, za ka gansu Yawwa.
Ɓuɓul-ɓuɓul. ‘Yan dima-dimai.
Lallai kam akwai iri ne masu kyau gaskiya.
Na'am.
In mutum na son iri wanda 'ya'ya za su fito sabga sabga. Masu tara faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Lallai in aka samu macen hutu, in Allah ya yarda kam ya sami iri.
Na'am.
Za ka ga yara kan maka maka. Kuma mace ce ita ma wacce babu laifi, tana da haƙurin zama.
Na'am.
Akwai haƙurin zama. Sai dai zurfin cikinta ne wani lokacin irin su, to zai sa su iya ɓoye abin da zai cutar da su ko ya cutar da zamantakewarsu.
zai cutar da zamantakewa.
Amma mata ne wanda suke da kirki gaskiya, ba laifi.
Na'am.
Ba laifi. Mata ne dai wanda suke suna dai da ba laifi dai.
Suna da hankali.
Wajen ma iri su kuma akwai albarka dai a tattare da rayuwarsu gaskiya.
Na'am.
Insha Allah.
Sai ta nemi bidiyon mu na baya wanda muka yi bayani cikakke akan ita macen hutun kenan.
Yawwa, akwai bidiyon da muka yi na ɗabi'un mata.
Na ɗabi'un matan burjai.
Insha Allah za ta ga da ainifin yadda rayuwar hutun take da kuma ɗabi'un da take.
Amma da ƙaddarorinta duk an faɗa.
Yawwa, duka mun yi bayani insha Allah.
Da lokutan sa'arta duka an faɗa.
Duk mun faffatar da kusurwan yadda ya kamata ta zauna ko ta yi gini ko ta yi kasuwanci don ta samu ɗaukaka, duk mun yi wannan. Kowa ma mun yi nasa, duk yana nan a baya.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To insha Allahu akwai mai tambaya akan wai burji na ƙasa, watakan inda kowace ƙasa take da yanayin zubin halittarta. Wannan tambaya za mu aje ta amana duba da yanayin lokaci domin samun wannan amsa taka, Malam Baballiya daga Ƙofar Mata a nan jihar Kano. Sai ka saurare mu a cikin shiri na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Wannan ne za mu yi sallama da malam, malam sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.